Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Niger 24, da fatan kowa yana lafiya. Da Allah ina so wannan vocal ɗin a aza mani shi kowa ya ji. Sabida matsaloli ne wa'anda ke cikin ƙasanmu da ɗaɗɗu wa'anda yanzu suke bayyana. To kamata ta yi a ce kowa ya ɗauki ibra. Menene lura? Kowa ya ɗauki lura da me ke faruwa a can baya da yanzu kuma menene ake yi. Na ji wani bawan Allah ya yi fashin baki kan gidajen rediyo na BBC, Deutsche Welle, RFI, Muryar Amurka da sauransu. Kuma ya faɗi gaskiya. Gaskiyar lamari haka nan ne, wa'annan 'yan gidajen rediyo da sunayenmu ne suke aiki Hausawa, amma abinda Turawa ke buƙata shine tunda rubuta masa ake yi, kuma aka rubuta masa abinda ake so su gayi dole su gayi. Sunan ne wurin wai neman abincinsu, a zo a sa ma ƙasashensu wuta, su a biya su kuɗi, nan ne wurin neman abincinsu. In mutane ba su manta ba, lokacin baya, lokacin Tanja, babu irin yaƙin da ba su ma Tanja ba. Tanja banda alheri ba abin da ya kawo ma Nijar, banda so ya raya Nijar ya walwaɗo da talakawa waɗanda ake zalunta, babu abin da Tanja ya ba gaba. Kowa ya san tazarce 'yan ƙasa su suka je wa bote suka amince, kuma kundin tsarin mulkin Nijar ya yarda. Amma sabida manufofin Turawa, Amurka, Faransa, ƙungiyar tarayyar Turai ba zai biya ba, aka haɗa kai da ECOWAS da wasu munafukan sojawa cikin Nijar, wani munahikin soji kuma yaron Tanja ne, wa ƙaramin soji ne, amma ya zo aka haɗa kai da shi ya yi ma Tanja kudeta. Da Salou Djibo ya kudeta, kun ji wasu ɗumumuwa na wasu mutane koko na Amurka koko na Najeriya ko na ECOWAS, kun ji sun biyo baya na ba amince ba. Kun ji sun ce ma a saki Tanja.
A ga wata muhimmiyar sanarwa. Kamar yadda a kowane bidiyo muka muku matashiya da cewa ga mai so ya turo wato vocal ɗinsa a cikin wannan channel namu domin mu ɗaura masa, domin ɗaruruwan al'umma da dubunnan al'umma su gani, kuma saƙon shi ya kai ma inda yake so wannan saƙo ya kai, yana iya turo mana wato vocal ta wannan namba da muka ɗaura muku a saman wannan bidiyo. Sannan wannan vocal ɗin da zai turo ya kasance daga minti 10 zuwa minti 8 ko sama da haka. Sannan banda zagi, banda kuma cin mutunci. Sannan idan an tashi turo vocal ɗin ya zama an yi a wuri wanda yake mai shiru, wanda babu hayaniya, domin saƙonka ya isa cikin yanda kake so cikin natsuwa. Sannan za mu tantance wato wannan vocal kafin mu tura. Ga mai so ya turo wannan vocal nashi, yana iya turowa ta wannan namba da yake saman wannan bidiyo domin shi ma a ɗora mishi a wannan tasha namu. Mun gode. Ga mai saƙo na gaba.
Ba su ce ba. Kenan mutane mu ringa lura da abin da suke yi. Kuma akwai wani na nan Tijjani Hassan, wannan ɗan jarida na lokacin Nijar yake, mai sharhin jaridu, da aka yi juyin mulkin Tanja, kakku manta, mu ba mu mantawa da abubuwan da ke waruwa. Da ya je cikin wannan muhawara da ake yi ta ra'ayin malamai, cewa ya yi lokacin Tanja an ci mutuncin shi da za a yi tawowa daga hilin jirgi an kwantata mai. Cikin sharhin wannan ra'ayin malamai ya yi wa gama gani. Amma daga cikin 'yan jarida 'yan uwansu wallahi suka karyata shi, suka ce su dai suna biye komi amma ba su ga abin da aka maiwa. Amma shi ƙarya yayi wa, saboda daman lokacin ban san menene adawa shi da Tanja ko shi kishin demokarasiya ne. Wani na nan ɗan jarida ne wanda yanzu haka yana nan yana aiki Deutsche Welle. Ƙarya yayi aka yaƙi Tanja. Kuma kullum in sun yi muhawara, in kun ga an tambayi masana na Nijar ko na Najeriya ko wa'anda wannan malamin ya gayi, wa'anda ke zamna ƙasashen Turawa, to wallahi ba za su faɗi alheri ba kan Afirka. Duk an ga shugabannin na Afirka kamar su Gaddafi, su Albashir na Sudan, kowa ya san sun kyautata ma Afirka kuma sun yi abin da ya kamata kuma sun tsara ƙasashen su ga Turawa. Amma wa'anga 'yan jarida duk in za su magana su cewa suke gwamnatin kama karya, gwamnatin zalunci, saboda ba su ba demokarasiya dama ba. Kuma lokacin ƙasashen ba a yunwa cikin ƙasashensu. Wanga rikicin da ake yi tsakanin Nijar na Boko Haram da Najeriya daga Libya ya taho.
Kuma daman Kadafi sai da ya waɗi ya ce in an taɓa shi Afirkan ma za ta tarwatsewa, saboda makamai za su watsa hannun mutane. Kuma har yanzu ga makamman nan suna yawo. Kun ga sun zo sun ce su kawo taimako. Yanzu ba da ake cewa za a kawo sojawa Najeriya. Ai siyasa ce, ba wai don su kawo zaman lahiya Najeriya ba ne, a'a, akwai daman bukatun da suke son su cimmawa. Sai aka samu Ahmed Bola Tinubu ya zo, shi daman bai da bukatan musulunci. Daman Malam Jafar da Albani babu abin da basu surtu. Malam Jafar wallahi babu bayanan da bai ma 'yan Najeriya ba kan Bola Tinubu. Lokacin Bola Tinubu APC bayan AP abin ga ba APC ba, akwai wata ƙungiya na nan Lagos wadda ke kashe mutane mai ta'addanci, goyon bayan ta yake, wadda ke kashe musulmi. Amma 'yan arewa saboda siyasa, demokarasiya tana halatta mu 'yan arewa komi. Demokarasiya ta yi tasiri. Dibi zuwa demokarasiya wa dibi Najeriya kullum baya take yi. Yanzu da ake cewa Najeriya giwa Afirka, wallahi ƙarya ce, ƙarya ce, ba giwa Afirka ba ce. Yanzu sai an ƙasashe da yawa sun haya Najeriya, kuma ba dan Najeriya ba ta yi kowa arziki, ta yi kowa tattalin arziki, amma saboda wagga matsalai ta demokarasiya sun liƙe ma demokarasiya. Kuma akwai masana wa'anda sun yi bayani demokarasiya, ha Albani na ji ya yi bayani, Albanin Zaria, ta halitta kashe-kashe. In dai ana demokarasiya cikin ƙasar ta, to wallahi sai an samu kisan kai, sai an samu cin hanci da rashawa, sai an samu zalunci, sai an samu cin haƙƙin talakawa. In dai ana demokarasiya to Najeriya akwai bidiyon nan na Albani, yana nan bisa YouTube, kowa ya hau ya saurari abin da aka kira demokarasiya. Ƙa'ida ne in dai ana demokarasiya ba talaka ake kallo ba, saboda ita demokarasiya tana ba da damar wa'anga turawan su shigo. Kamar yadda yanzu Nijar wa dibi korarsa aka yi, suka ce dole cewa ma aka yi mu ne talakawa, amma da muka kori wa'anda ke da arzikin kuma suka ce ba su yi ta. To don haka shugabannin sojawanmu, dan Allah da annabi ku haɗa kawunanku. Muna ji cikin kafafen yaɗa labarai ana ta ɗumumuwa na neman a raba kawunan sojawa ma, ana cewa tsakaninsu ba fahimtar juna. Da Allah da annabi kowa ya aje ra'ayin shi a kalli ƙasa. Wagga tahiyya wallahi Allah ke bayan mu. Kuma duk wanda ke tunanin ya koma bayan turawa, saboda ko ya yi karatu wajen turawa ko ya yi karatu ga ƙasar, bare ya kare maradin ƙasar, ya bar maradin 'yan uwan shi da mutanen shi da 'yan ƙasarsu da komi, ya ɗauki ra'ayin wata ƙasa saboda biyan buƙatar kanshi, wallahi ya ji tsoron Allah. In dai abu zai saba ma manufar ƙasa a aje shi. Duk ƙasashen da suka ci gaba kamar ƙasashen Larabawa, kamar ƙasashen Turawa, haka suke yi. Su ba su ɗauki demokarasiya ba dole ne sai an yi kaza. Ƙasashenmu ne ta ɗauki demokarasiya dole a halatta auren jinsi, dole a halatta maɗigo, dole a halatta jina. Kafatuwa ake saida cikin gidajen radiyon mu lokacin tarayya. Mutane kan mu manta illar da tarayya ta mu. Rashin tarbiyya da yasa yanzu ɗiyanmu ba su da tarbiyya, wallahi mulkin tarayya ne. Aka ba su dama, aka yi ƙungiyoyi na 'yan lakwal wa'anda za su dinga hana a yi karatu, sai an shiga lakwal a bushe ta. Yaran su ta daji suna neman juna. Saboda gwamnati ya sa doka da ka musu magana sai su a baka san yanzu suna da incin su yi abin da suka ga dama ba. Lokacin Muhammad Isu har lokacin wanga Bazoum, da Allah kan mu manta mu musulmi ne. Wanga duniya babu wani abu da ke cikinta bayan wanga addinin da Allah ya bamu. In mutum bai yi addini ba, kaga baka ji daɗi nan ba kuma ka je ka shiga wuta. To da Allah da annabi mu ba sojawan mu haɗin kai. Wanga tahiyar da suke kuɗi buwa. Firamin minister bayan yayi wanga zagayen duk ƙasar da ya ta in ya ta zai tara 'yan Nijar. Wata ƙasar ma in ka ji an ce 'yan Nijar na cikin ta, wallahi sai ka ta mamaki. Saboda lokacin demokarasiya, shugabannin demokarasiya ba su damu da 'yan ƙasa ba waɗanda ke cikin wata ƙasa. In ba kamar ƙasashe manya suka tai ba, irin wanga ƙasashen na Afirka, a ce mu ƙasa tana da mutum 2,000 ko mutum 3,000 ko mutum 5,000, shugaba ya tsaya ya kula, ba mu taɓa ganin haka nan ba. To dan Allah da annabi, yanda muka samu haɗin kai, mu riƙe haɗin kanmu, ƙasar mu za ta ci gaba, ƙasashen mu za su bar kallon demokarasiya. Demokarasiya wallahi tallahi da aka kawo ta ba dan manufa ba, da Allah ya turo mu duniya dan mu yi musulunci, dan mu yi addini. Tsarin mulkin da zai hana mu addini mu guje shi. Ba mu da komi wanda ya wuce wannan musuluncin.
Duniya ba wani wurin zama ba ne, mun zo ne mu gama kuma mu bar ma ɗiyanmu tarihi. Kan mu zo mu yi irin abin da 'yan tarayya suka yi, ba ruwansu da ɗiyansu, ba ruwansu da uwayensu, ba ruwansu da 'yan ƙasarsu, ba ruwansu da ƙasar su, dai abin da za su samu. Yanzu suna ina? Yanzu wa'anga sojawan masu albarka ko da sun bar wa ga ƙasar, wallahi sun yi abin da za a rubuta ba za a mancewa da shi ba. Sun riga sun raba mu da azzalumai. Dibi duk ƙasar da ka tai, ƙasashen mu suna ta hitowa daga cikin ƙasa saboda tururuwa, saboda ba abinci, ƙasa ba matsala, kullum maradin turawa ake biya. Ba ruwansu da 'yan ƙasa. In aka kawo doka, yadda ka san Allah ya ce a yi ta, dole ne sai an yi wa dokai. In dai Amurka ta ce a yi ko Faransa ko ƙungiyar tarayyar Turai, wannan kuɗin da suke badawa saboda a aikata wannan dokar na yanzu dibi naira ta Najeriya, kare ta ne ake da gangan, saboda gwamnatin Najeriya ta ciyo bashi, kuma ba a baka bashi sai an cika karya darajar kuɗin ƙasarka. Suke baka umarni ka karya kuɗin darajar kuɗin ƙasarka sai a baka bashi. Da haka ga naira tana ta faɗuwa, ba wai wani kasuwanci ba ne ke kada ta, gwamnatin Najeriya ke kada ta, kuma ba ya ƙi hitowa ya gaya ma 'yan ƙasa gaskiya menene dalilin da yasa naira ke faɗuwa. Kowa ya sani. Allah ya raba mu da mulkin demokarasiya, mulkin zalunci. Allah ya rabbi ya Ubangiji, duk wani mai son kawo ma sojawanmu masu albarka cikas, Allah kamar maganin shi, Allah kamar maganin shi, Allah ka shige mu sojawanmu gaba. Da fatan na bar ku lafiya.